Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren gyaran makarantu, kamar ni na yi Ɗandume Model Primary School. To alhamdulillah, idan yanzu za ka je wannan makaranta za ka ga an maida ta tamkar sabuwa. To muna godiya ga mai girma gwamna, ko muna kira ga mai girma gwamna da ya taimaka duk a kewaye makarantar nan domin ɗalibai su samu wurin da za su yi walwala. Ga wannan, muna so mu jaddada godiyar mu ga mai girma gwamna akan maganar gyaran hanyar da ta tashi daga garin Mai Ganji, ƙaramar hukumar Funtuwa, zuwa garin Mahuta. Akwai wata gargada da su 'yan ta'adda suke amfani da ita idan mutum ya zo, tun da ba da gudu zai wuce ba, ko kuma idan motar ta lalace, to sukan zo wurin su fake su ɗauki mutane idan an samu tsaiko wurin tafiya. To muna gode mai girma gwamna dangane da wannan gyaran hanya da aka ba da, don mun samu tabbacin cewa an ba da gyaran wannan hanya kuma za a ci gaba da aiki. Wannan abu ne wanda ya kamata mu gode akan shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Sani Abdulkadir Talba Dandume. Abin da yake tafe da ni a cikin wannan shirin shine mun zo mu jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan lokaci. Wato wannan gwamnati mun yi alƙawari da ita a baya tun wurin kamfen, kuma alhamdulillah alƙawarin da muka yi da mai girma gwamna shine mun yi alƙawarin da farko za mu ba da ƙuri'u mu a matsayin mu na 'yan ƙaramar hukumar Ɗandume, mun kuma ba da. Shi kuma ya ɗauki alƙawarin cewa zai gina mana asibitoci, zai kuma gyara mana makarantu. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala zuwan Dikko, domin alƙawarin da ya ɗauka na zai mana asibiti, ya ce insha Allah matuƙar zai asibiti a jihar Katsina guda uku, zai sa ƙaramar hukumar Ɗandume a ciki. Alƙawari kuma ya tabbata ya cika, dan yanzu haka an yi aiki kusan kashi 95 cikin 100. Mun yi complain akan shi a nan abin da ya shafi makarantun mu, primary school sannan kuma da secondary school. Alhamdulillah, duk da halin da ake cikin rashin tsaro, an yi fencing ɗin makarantunmu a ƙaramar hukumar Ɗandume, an yi a Mahuta, an yi kuma a Government Day Secondary School Ɗandume, an kuma yi sabbin block blocks wanda aka gina sababbi zuwan wannan gwamnati ta Umar Dikko. To alhamdulillah, za mu ƙara cewa alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala, domin noma gaskiya al'amari alhamdulillah an samu noma, an kuma yi noma, kuma ana kan yi ma yanzu. Dan duk wanda ya bi wannan hanyar daga Funtuwa abin da ya shafi Ɗandume zai tabbata cewa an yi noma. Ɓangaren abin da ya shafi takin zamani, ni shaida ne, kasantuwar duk a baya muna yin noman nan, ni dai tsakanin da Allah ban taɓa samun takin zamani ba sai zuwan wani gwamnati Dikko Radda, kuma taki irin wanda ya ce a ba manyan manoma. Kuma ni shaida ne, duk wanda ya ce a ba takin nan, takin da ya sa a hannun shi, mu ma namu ya sa a hannun mu. Kuma mun bi mun je mun duba yadda aka ce a raba takin nan akwati akwati, mun ji daɗin raba shi akwati akwati. Kuma duk wanda ya kamata a ba takin nan a ba shi, an ba shi. Ba a saɓanin baya, bayan an ɗora takin nan sai a ta cewa ana mago-mago. Amma alhamdulillah yanzu manoma suna godiya da wani tsari da aka ɗauka. Noma yanzu alhamdulillah, na ce da kai ni shaida ne, gonakinmu suna area Sabuwar Local Government, da kwata-kwata ba su nomo, kilomita 1 zuwa 2 baka isa ka tafi ba. Amma yanzu alhamdulillahi an samu tsaron da aka samu aka yi noman. Matsalar ta bujiro baya yanzu bayan amfani yayi duhu, wannan kuma ko ina ne, akwai shi a Faskari, akwai shi a Sabuwa, akwai shi a Funtuwa. Amma a da a baya kwana 30 nan baya da suka wuce zuwa 40, duk inda kake so ka je alhamdulillah za ka je. Yanzu amfani ya riga ya yi duhu, to shine suke fakewa da wannan duhun amfani suna shigowa cikin gona, irin manoma su shuka farin wake da wanda ba su ƙara zubin taki ba, suna fakon numfashi, suna kama suna tafiya da su. Kuma noma tsakani da Allah an yi noma, ni shaida ne an yi noma, don koyo an tafi gona ta shuka farin wake. To alhamdulillah, mu yanzu mu yan karamar kuma ɗin za mu ce mu gwamnati ke mu bashi, domin alƙawarin da muka ɗauka da shi na farko ya cika. Na farko wanda muka ɗauka na za mu bashi ƙuri'a mun bashi, na biyu kuma ya cika. To tunda ya cika alƙawari, mu kuma yanzu mu ne wanda ya kamata mu biya mashi ƙuri'u, ko kuma idan wancan lokacin mun ba da ƙuri'u 25,000, ya kamata mu yi target na 50,000. To buƙatocin mu suna da yawa. Ka san ita gwamnati ita uwar kowa ce, ta girma kowa, kuma ba a gajiya da gaya mata buƙata. Ko ba komai za mu nemi buƙata akan abin da ya shafi ɓangaren tsaro, duk da mun san mai girma duk yana ƙoƙari gaskiya, amma dai a ƙara waɗannan 'yan community watch da ya ɗauka suna yin bakin yawa ƙoƙarin su, a ƙara taimaka musu da makamai domin a zabarar da su. Bayan wannan ɓangare, a ƙaramar hukumar Ɗandume muna buƙatar mai girma gwamna ya taimake mu, ko dai a yi mana bypass ko.
Ko kuma a mana express a cikin gari kenan, duba da irin hatsarori da ake dan samu ranar kasuwa, ran Laraba, Asabar kuma da Lahadi, domin ranar kasuwa take ci. Sannan kuma abin da ya shafi ɓangaren kasuwancin mu ma, a taimake mu, a ƙarfafa mana gwiwa, kuma a mana gyara a cikin kasuwar ta Dandume, duba da idan lokaci yayi na damuna, wannan lokacin kaka ta fara, motoci suna samun matsaloli, suna faɗuwa a cikin kasuwa saboda rashin magudanan ruwa da rashin hanyoyi. Alhamdulillah, alhamdulillah, mu da kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma ba mu taɓa samun ci gaban da muka samu ba a gwamnatance a baya kamar zamanin wannan gwamnati. Ga wannan, muna so mu jaddada godiyar mu ga mai girma gwamna akan maganar gyaran hanyar da ta tashi daga garin Mai Ganji, ƙaramar hukumar Funtuwa, zuwa garin Mahuta. Akwai wata gargada da su 'yan ta'adda suke amfani da ita idan mutum ya zo, tun da ba da gudu zai wuce ba, ko kuma idan motar ta lalace, to sukan zo wurin su fake su ɗauki mutane idan an samu tsaiko wurin tafiya. To muna gode mai girma gwamna dangane da wannan gyaran hanya da aka ba da, don mun samu tabbacin cewa an ba da gyaran wannan hanya kuma za a ci gaba da aiki. Wannan abu ne wanda ya kamata mu gode akan shi. Sai kuma abin da ya shafi ɓangaren gyaran makarantu, kamar ni na yi Ɗan Model Primary School. To alhamdulillah, idan yanzu zaka je wannan makaranta, za ka ga an maida ta tamkar sabuwa. To muna godiya ga mai girma gwamna, ko muna kira ga mai girma gwamna da ya taimaka duk a kewaye makarantar nan domin ɗalibai su samu wurin da za su yi walwala.